Ƙungiyar Bayern Munich na tunanin ɗaukar ɗan wasa Zinchenko. Ɗan wasan ɗan ƙasar Ukraine Zinchenko na iya samun masoya a ƙungiyar ta Bayern Munich bayan da sabon kocin ƙungiyar Vincent Kompany ke tunanin sanya ɗaya daga cikin tsofaffin abokan wasan nasa na ƙungiyar Manchester City ya sa hannu tare da ƙungiyar ta Bundesliga. Ɗan wasan dai na ƙasar Ukraine ya kammala kakar wasa ta biyu a ƙungiyar ta Gunners, amma ya kasa nuna hazaƙa. Hakan ya sa ƙungiyar Arsenal ke tunanin kawo sabon ɗan wasan baya na hagu. Kuma dole ne ƙungiyar Bayern Munich ta yi shirye-shirye yayin da suke duba yiwuwar barin ɗan wasa Alphonso Davies, wanda ƙungiyar Real Madrid ke zawarci ya bar ƙungiyar. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar Bayern Munich da ɗan wasan baya Alphonso Davies kan sabon kwantaragi, cewar jaridar Sky Sports. Kulob ɗin na Bundesliga yana da fifikon sabunta kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 23, amma za su iya zawarcin Theo Hernandez na ƙungiyar AC Milan idan babu alamun ci gaba da zaman ɗan wasan, wato Alphonso Davies, a ƙungiyar ta Bayern Munich, ko kuma su ɗauki ɗan wasa Zinchenko. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Barcelona na son ɗauko ɗan wasan bayan ƙungiyar Real Sociedad Mikel Merino, cewar jaridar Sport. Ƙungiyar ta La Liga ta yi imanin cewa ɗan wasan mai shekaru 27 ya ƙware sosai kuma zai kasance a matsayin jigon tsarin sabon koci Hansi Flick, kuma an ce za su tunkari sayen shi nan da makonni masu zuwa. Merino ya ba da gudunmawar ƙwallaye takwas a wasanni 32 a kakar wasa ta bara da ta gabata. Haka zalika, sabon kocin ƙungiyar Chelsea Enzo Maresca na iya sake baiwa Kepa Arrizabalaga damar nuna kansa a ƙungiyar ta Chelsea. Ɗan wasan ɗan ƙasar Spain bai kai matsayin da ake zato ba a London tun bayan sauya shekarsa da ya yi kan fam miliyan 72 daga ƙungiyar Athletic Club a shekarar 2018. Kepa Arrizabalaga ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro tare da ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Spaniya, inda ya lashe gasar zakarun Turai haɗe da kofin La Liga. Sai dai ya kasa kafa kansa a matsayin ɗan wasa na farko a Santiago Bernabeu bayan da ya buga wasanni 20 kacal a duka gasa. Zuwa yanzu da yarjejeniyar aronsa ta ƙare, yanzu Kepa zai koma ƙungiyar Chelsea, kuma sabon kocin ƙungiyar Maresca zai iya ba shi damar ci gaba da zama ƙungiyar Chelsea. Wani rahoton ya bayyana cewa Manchester United ta fara neman ɗan wasan bayan ƙungiyar Lille Leny Yoro, cewar jaridar Mark. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta United ta yi tayin kusan euro miliyan 60 kan ɗan wasan mai shekaru 18 a daidai lokacin da ake fatan doke ƙungiyar Real Madrid don siyan ɗan wasan. Los Blancos dai sun daɗe suna zawarcin Yoro, amma sun sanar da wakilansa cewa akwai buƙatar su yi haƙuri idan har suna son ɗan wasan ya canza sheƙa zuwa Santiago Bernabeu. Manchester United dai na ganin cewa ɗan wasan Yoro na iya taka muhimmiyar rawa wajen sake gina ƙungiyar, amma suna sane da cewa dole ne su gaggauta ɗaukar sa, inda ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain ke kula da lamarin ɗan wasan. Matashin mai tsaron bayan, wanda ya buga wa ƙasar Faransa wasa a matakin matasa a baya, sanar da Real Madrid sha'awarsa ta son komawa ƙungiyar, amma da alama dole ne ya bijire yawa yunƙurin koma Old Trafford idan ƙungiyar ta Lille ta ba da damar tattaunawa da ƙungiyar ta Old Trafford. Yoro ya buga wasanni 37 a duka gasa ga ƙungiyar ta Lille a kakar bara. Haka zalika, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Raul Gonzalez ya shaida wa ƙungiyar cewa yana da niyyar ci gaba da jagorantar ƙungiyar Team B a kakar wasa mai zuwa domin ya jagoranci ƙungiyar a karo na shidda kenan a jere, cewar jaridar Mark. Rahoton ya ci gaba da cewa shahararren tsohon ɗan wasan kulob ɗin Raul mai shekaru 46 ya kawo ƙarshen rayuwarsa ta buga wasan ƙwallon ƙafa a Bundesliga tare da ƙungiyar Schalke 04, kuma an sha alakanta shi da samun aiki a Jamus a baya-bayan nan saboda ƙungiyar Hamburg da ke neman samun nasarar dawo da martabarta a ƙungiyar tana son ɗaukar sa. Sai dai jaridar Mark ta rawaito cewa Raul, wanda ya kasance na biyu a mafi zura ƙwallaye a tarihin ƙungiyar Real Madrid, a yanzu ya shaidawa darakta Jose Angel Sanchez cewa zai ci gaba da zama na tsawon shekara guda duk da rashin nasarar da ya samu na kasance a matsayi na 10 a bara. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto ya bayyana cewa Villarreal ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Tottenham Emerson Royal. Ana sa ran ɗan wasan na Brazil ɗin zai bar ƙungiyar Tottenham a wannan bazarar domin neman lokacin buga wasa akai-akai. Ƙungiyar AC Milan ta tattauna da wakilan Emerson a watan da ya gabata, kuma suna fatan cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta London don ɗaukar mai tsaron bayan a wannan kasuwar musayar 'yan wasan. Emerson mai shekaru 25 yana da kwantaragi da ƙungiyar Tottenham har zuwa watan Yunin shekarar 2026, kuma yana sha'awar komawa ƙungiyar ta AC Milan a wannan bazarar.
Haka zalika, ƙungiyar Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester City Julian Alvarez, wanda ya fusata saboda ƙarancin mintunan buga wasa da yake samu a Etihad. Ƙungiyar Atletico Madrid ta kuma buƙaci 'yan wasanta na Argentina su tattauna da Alvarez game da yiwuwar komawarsa Spain a bazara. Alvarez kuma na shirye-shiryen komawa La Liga, inda Barcelona ta kasance ƙungiyarsa da yake goya ma baya, kuma zai iya komawa ƙungiyar. Idan Barcelona ta sayar da ɗan wasa Raphinha, za ta mayar da ɗan wasan gefe na ƙungiyar Liverpool Luis Diaz a matsayin babban burinsu da suke son ɗauka, cewar jaridar Mundo Deportivo. Haka zalika, har yanzu Rodrigo bai yanke shawara kan makomarsa a Real Madrid ba, bayan da zuwan Kylian Mbappe zai sa ya samu rashin kwanciyar hankali a ƙungiyar. Haka kuma ɗan wasan da zai iya barin Real Madrid zai kasance mai tsaron gida Andriy Lunin, wanda aka gano a matsayin wanda ƙungiyar Atletico Madrid, wato abokiyar hamayyar Real Madrid, ke zawarci. Ƙungiyar Tottenham tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Fulham Andreas Pereira, wanda kwanan nan ya amince zai tattauna akan makomarsa da wakilansa bayan gasar Copa America ta bana. Ƙungiyar Arsenal kuma ta bayyana ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Aston Villa Douglas Luiz a matsayin wanda suka fi so domin maye gurbin Thomas Partey, kuma ta fam miliyan 60 ne ake sa ran zai sa yarjejeniyar ta kammala. Ƙungiyar Napoli na son ɗauko ɗan wasan bayan ƙungiyar Tottenham Radu Dragusin, wanda ke buƙatar ƙarin mintuna daga koci Ange Postecoglou a kakar wasa mai zuwa. Haka zalika, jaridar Bild ta rawaito cewa a halin yanzu Real Madrid ce ke kan gaba wajen neman ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Florian Wirtz. Real Madrid suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 21, ita kuma ƙungiyar Bayern Munich ta nace akan ɗaukar ɗan wasan, amma duk da haka da alama ɗan wasan ya fi son komawa Bernabeu fiye da Allianz Arena. Bayern Munich ba ta son biyan sama da Euro miliyan 130 don siyan Wirtz, yayin da Real Madrid ke shirye ta biya sama da Euro miliyan 150, amma ɗaukar ɗan wasan ba za ta faru ba a wannan shekarar. Amma akwai yiwuwar Florian Wirtz ya ci gaba da zama a Leverkusen na tsawon shekara guda, kuma zai iya rabuwa da kulob ɗin a shekarar 2025, kuma zai iya koma Real Madrid tare da Xabi Alonso, wanda shine ake sa ran zai maye gurbin Carlo Ancelotti bayan kakar wasa ta gaba ta ƙare. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ɗan wasan dai na gaba Florian Wirtz yayi magana game da makomarsa ta Bayer Leverkusen. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya ji daɗin kakar wasan da ta wuce yayin da ƙungiyarsa ta lashe gasar Bundesliga, kuma har yanzu yana da sauran shekaru 3 a kwantaraginsa. Florian Wirtz ya gaya wa jaridar Sky Jamus cewa kowa ya san kwantaragi na na yanzu ba lokacin da zan yi magana bane ba akai, kuma gasar cin kofin Turai tana cikin zuciyata 100%, saboda haka yanzu ban damu da komai zai faru ba, na mayar da hankalina ne akan gasar. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea na son ɗan wasan gaban ƙungiyar Everton Dominic Calvert-Lewin, a cewar jaridar Mail. Ɗan wasan na ƙungiyar Everton na ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan da ƙungiyar Chelsea ke duba yiwuwar siya a ƙarƙashin sabon kocin ta Maresca. Haka zalika, shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya bayyana ƙungiyar na son ci gaba da riƙe 'yan wasan da suke zaman aro Joao Felix da Joao Cancelo. Felix yana zaman aro daga ƙungiyar Atletico Madrid, yayin da Joao Cancelo shi kuma yake daga ƙungiyar Manchester City. Shugaban ƙungiyar ya ce, "Muna son su ci gaba da zama. A halin da ake ciki yanzu, Deco yana aiki don tabbatar da cewa sun ci gaba da zama a wani kakar wasan," in ji Laporta a wani taron manema labarai. Hansi Flick ya yi la'akari da cewa 'yan wasa ne masu inganci, kuma lokacin da ya horar da Bayern Munich ya yi ƙoƙarin ɗaukar Joao Felix. Ina ganin Felix zai iya taka rawar gani saboda yana da ƙwarewa mai ban mamaki. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.